Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci tare da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi. Sunana Abba Zayan. Alhamdulillahi, kamar kullum alkali yana tare da mu. Assalamu alaikum, Allah shiga malam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci.
To masha Allah. Allah shiga malam, a satin da ya gabata ka tsaya inda muke kai mana bayani akan ƙasa, yayin da aka ambaci ƙasa da yadda aka yi ƙasa da sammai da ƙasai, a inda a ilmance ka kawo mana abin da Alkur'ani ya kawo, inda aka ce an yi duniya cikin kwana 2, kwana 4 da kwana 6, a inda ilimin addini da kuma Alkur'ani ya fassara mana abin da wannan take. A yau in Allah da kafin in ce za mu ɗora ga wancan sati, akwai tambayoyi da yawa da muka karɓa ko muka samu ta hanyar text message da aka tuturo. Ina ganin zai fi dacewa a ba da amsoshin wannan tambayoyi, sannan kuma sai mu ɗora daga inda za mu ɗora, wato akan abubuwan da za mu ta'allaka da shi a cikin ko wannan sati in mun gama ansa tambayoyin, ko kuma sati na sama akan curewar ƙasa ko kuma ƙwallantakar duniya gaba ɗaya, curewarta da wasu abubuwan da ke cikin ƙasa kan kaman sala-sala na ƙasa da ma'adanai da abubuwa da yawa dai da suke cikin ƙasa wanda za mu tattauna.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Amma ina ganin malam, in babu damuwa, mu fara tambayoyi ko kuma tambayoyin da aka yi mu amsa su kafin mu ci gaba.
To bismillah, Allah ya ba mu ikon ansa.
To alhamdulillahi. To muna godiya ƙwarai da gaske kuma a wannan lokaci ga ɗumbin mutanen da suke yin takekeniya, ko kuma in ce su taso su zo daga inda suke su zo domin su ba da shawarwari akan wannan shiri, wasu kuma su bugo waya da kuma saƙon fatan alheri a gare kamalan da kuma gidan rediyo baki ɗaya. Muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa da mutane suke suna saurare, kuma ana mana muna samun bayani haka mu ji shin ya kamata a yi kaza, ko kuma inda muke ko a ci gyaran mu, ƙofar mu buɗe take, domin kamar yadda malam kullum yake faɗi, karatu ne na ilimi, yayin da duk ake ganin akwai inda aka ga ba a yi daidai ba, duk Allah a sanar da mu saboda jama'a baki ɗaya.
To Allah ya taimake mu. Allah ya ƙara mana taimako.
Daga Uba Ali Tudun Jukun Zaria, Allah shi malam yake cewa shin Yajuju da Majuju da Dujal aljannu ne koko wani jinsin halitta ne? Tambaya biyu yayi. Sannan kuma ozone layer yana sararin saman duniya ne koko saman buratai? To wannan kila sojan yake so, wato burji yake so ya ce burjai ko kuma saman falakai.
Buruje. Eh, shi ne yake so ya.
To amma bari mu fara da ta farko.
Na'am.
Shin Yajuju wa Majuju da Dujjal aljannu ne su koko wasu ba jinsi ɗaya ba ne ba?
Inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardi. Haka ayan Alƙur'ani ya ce ai.
Na'am malam.
Kuma akwai addu'a na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake sawa wa min fitnatil masihid dajjali.
Alaihi wasallama. Dujjal, ƙwarai da gaske.
A waɗannan halittu ne daban wanda suka fi kama da mutane. Kamar Dajjal shi yana da ido ɗaya ake cewa, yawancin yadda duk malamai suke faɗa kenan. Yajuju wa Majuju kuma halittu ne wanda suke masu ɓanna a bayan ƙasa, masu siffan mutane, kuma suna cikin ƙasa, wanda tun lokacin da Zulƙarnaini ya je ya yi ƙoƙari ya sa sad, wanda makariya tsakanin su.
Bango.
Saboda haka su waɗannan halittu ne daban da suke kuma wanzuwa, kuma duka labarai na Alƙur'ani da kuma na sauran littattafai suna nuna za su bayyana nan gaba.
Na'am.
Sannan sai ozone layer. Ozone layer muna ce mishi, kasan muna cewa tantanin sararin samaniya ne.
Eh. Na'am.
Wasu abubuwa ne da suke malaman kimiyya suna ganin daga reaction ne na fitar da zafi Da hayaƙi da muke yi daga ƙasar, daga duniyanmu nan, shine yake zuwa ya ɗamfaru sai ya ɓata wannan tantanin ko yanan na sama da yake zaune a kai.
Yana yana.
Wanda yake suna ganin cewa wannan tantanin yana kare zafin rana ta riƙa isowa, wato ya rage zafin ranar da take isowa ga ƙasar duniya.
To.
So ana ganin raguwan shi ko raunin shi Zai iya jawo ma duniya zafi, global warming zai kawo ma duniya wannan.
Matsala ne. To sai ya ce shin wannan yana kan wasu burji ne ko wani burji ne ko
Kawai sama hawa sama suke ɗamfaro a sama, ba wani burjin da yake tare da shi ko wani falakin da ke tare da shi.
ba kuma a falaki ba ne ba. To
Saman duniyan ƙasa ne kawai da take nan tsakaninmu da rana.
Kenan abin da shi kila yake so ya sani, ba can yake ba sama ta ɗaya, nan kawai saman wannan duniya inda muke gani kila nan ne.
Ai sama ne kusa da mu nan. Ina sama ta ɗaya? Ai za mu zo darasin sama ta ɗaya da sama ta biyu, ba mu zo nan ba.
Na'am. Eh.
Ai duk waɗannan abubuwa da muke ta faɗa, falakai, rana, su wata, duk suna duniyan ƙasa ne.
Eh. To.
Ba a kai sama ta ɗaya ba.
Allah mai girma. To sai ga wata takarda daga sako daga ko tambaya daga Mohammed Sagir Ancan. Ko a hasashen shekaru nawa ne da aka raba ƙasa da sama, wato ina jin Big Bang Theory, Big Bang yake magana.
Big Bang kenan yake magana. Yawa shi ma na niyan da za mu zo wajen tantance shekaru. Duniyar yammaci su suka riƙa ƙoƙarin tantance su ce shekara, suna ganin shekara miliyan kaza ne aka yi kaza. Ko shekara 100,000 kaza ne aka yi kaza.
Haka.
Ta hanyar amfani da waɗansu abubuwa na halittu a sa su a ma'auni laboratory, ɗakin binciken kimiyya. A riƙa ganin to ai lalle yana nuna wannan ya shekara kaza, to kenan yana nuna duniya ta shekara kaza ko ta shekara kaza. Amma a kimiyyar duniyan gabashi ba a cika samun wannan ba. Saboda haka ni ina daga cikin wanda yake bai cika saurin yadda da waɗancan abubuwan ba.
Na miliyoyin shekaru nan.
Na miliyon shekarun da ake faɗi. Saboda akwai juye-juyen abubuwa da yawa. In an ɗauki dutse an ce an yi experiment akan shi ne aka gano misali tsawon shekarun duniya. To shi dutsen daga ina ya zo? Shin tun daga farkon shi ne koko daga lokacin da ya zo ya zauna wurin ne? To in ya zo ya zauna wurin da ba duniyan, yaya kenan? Saboda haka shekarun shi ne ko shekarun duniyar na wurin? To amma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Alkur'ani sai suna nuna mana ranakun da aka yi kamar yadda muka yi a darussanmu na baya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh.
Da inda aka yi na ƙasa da aka sa mata abubuwa na duwatsu, na tsirrai da shukoki da sauransu. Amma ba a samun a ce an yi shekara kaza. Kuma da yake ƙofa a buɗe take, wanda zai kawo mana ya ce to ga wani hadisi da ya ce an halicci duniya shekara ta miliyan kaza kenan da suka wuce zuwa zamanin manzon Allah, to ya kawo mana.
Sallallahu alaihi wasallam. To daga Ismail Zaria. Allah gata malam, malam yayi bayanin cewa Allah ya halitta duniya ko a cikin kwana 6 yadda ya zo, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma, sannan a hadisai a kwana 7. To don Allah ina son malam ya yi mana bayanin daidaita wannan ranaku 6 da 7, ayan Alkur'ani da kuma hadisin da ya ce sun kawo haka.
To ai ba hadisin da ya ce kwana 7.
To.
Ba inda ya ce saba ayyamin a hadisin. Sai dai kawai bambancin shine rana kaza an halicci kaza, rana kaza an halicci kaza. In aka kidayan su duka za su zamo 6 ne. Ko an sa Asabar ko an cire Asabar. Za ga an cire wani rana ne daban yanda hadisin suke zuwa. Ayan Qur'ani ya gaya mana kwana 6 ne, kamar yadda wani lafazin ya zo na aya, wani kwana 4 da aka yi magana, wani kwana 2, mun haɗa dai duka ko ta ina aka kai aka komo 6 ne. Shi ma hadisin ko ina ya kai ya komo 6 ne. Babu wani lafazin hadisin da ya ce an halitta waɗannan abubuwan cikin kwana 7. Babu.
Kuma Allah shiga ta malam, tuntuɓe aka ce daɗin gushi, inda hadisi ya kawo ya ce kaza, ƙur'ani ya ce kaza, wani ake ɗauka?
Ana ɗaukan Alkur'ani ne, yana daga cikin masadiru tashri'il islami kenan. Masadiru tashri'il islami ana farawa da alkitabu, sannan a je sunnatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine mabubbugan shari'ar musulunci da dokokin shari'a na biyu.
Na'am.
Alkur'ani shine na farko, wannan na biyu. To ai a wannan da yake magana ba ma hadisin da ya ce an yi a kwana 7.
Shikenan.
Shikenan.
To Allah, alhamdulillah.
Yeah.
Daga Ishaku Islam ƙauren ɗan Jaba Saminaka. Yace na ji yanda malam yake ba da labarin girman taurari, kuma Allah na cewa ya yi su ne domin ado ga sammai da kuma abin jifan shaidanu. To ana ɓantarar wani abu ne a jefe su da su ko yaya ne abin yake? Kuma idan an cillo kumbo zuwa duniya wata, shin kumbon yana huda watan ne ya hau, sannan in zai dawo ya sake hudowa ya dawo?
To, shi ba wannan malamin da yake magana da cewan ana jifan shaidanu da taurari ya ce ko?
Eh, je abinda
Ina jin yana nufin ayan Alkur'ani ne na inna zayyana sama a duniya bi masabiha waje alna harujuman lishayatin.
ja'al rujuman shaitan. Na'am.
Ai masabiha aka ce can, ba bi nujuma ba ne Allah ya ce, ba da fitilu ya ce.
To.
Allah fitilu ya ce, ba taurari ba. Su ne aka sa su ake jifan shaidan da su. Saboda haka ba ma tauraro ba ne waɗannan abubuwan. Su ne ake samun su yula, su comet ɗin nan, zu'aba, ana ce musu zu'aba da larabci.
To kamar su ne asteroid koko?
Eh, su ne waɗannan, ba taurari, fitilu ne na yula ake da Hausa, ba taurari ba ne.
To duwatsu ne su kuma masu wuta. To.
Saboda haka ayar ma ba taurari take faɗi ba, masabi ta ce fitilu, irin wannan fitilun mai kyastu da haske su gangaro.
To. So ba tauraru ne ake ɓantara ba balle a yi.
Ba taurari ne ake jifa ba, taurari ne ake jifan su da shi ba.
To sai maganar da ya ta hawan wata.
Cilla kumbo ko? Eh, wato har yanzu mutane suka riƙa ɗaukan wata karamar duniya ce. In ya je an je wata, in ya ɗaga kan shi ya ga wata kamar curin hura, sai ya riƙa ganin to ta ina za a ɗafe abin.
Yawwa.
Ai lokacin da za a je a sauka wata, za a ga falalin duniyan da ya kai ya komo ne fiye da ƙasar ku, fiye da girman ƙasar ku, kowace ƙasa ce. Ba mun yi maganan can ba muke cewa duniyar wata, girman duniyar wata shine ka kasa duniyar ƙasa huɗu ka ɗauki kashi ɗaya. To ko na muka ce ko Najeriya ne, kasuwancin ba da misali, ko Najeriya ce aka ce girman wata kamar girman Najeriya ne.
Mun yi ba da misali ɗazu. Ai ko ka san
To in ka sauka a Port Harcourt wanda yake Sokoto ko Daura, me ya san abin da ake ciki?
Daura ko Sokoto, eh, bai ma sani ba.
Saboda haka ballantana ta ninka haka. A duniyar wata fa da ake kallo ta ninninka Najeriya, ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin.
To abin da
Domin duniyar wata kashi 1/4 ne na duniyar ƙasa.
nake so malam, ina ganin mai tambaya akwai tambaya kila bai gane ba ne ba. Ma'ana daga nan duniya idan za a tashi, kumbo ya tashi, shin shi a tunanin shi, ina son a wayan mashi da kanshi fahimtar cewa ba gida ba ne ba kamar inda in ya zo sai an fasa. Yadda idan ya zo duniya ce daban, kamar yadda za ka shiga gidan wani da ka shiga gidan wani. To kila yana ganin abin da yake buƙata ya sani.
Ba kuma kaman ƙwallo ne da yake gani ko curin huran da sai an huda sannan za a iya zama a kan shi ba ko a shiga abin nan ba.
Eh, yawwa.
A doron ƙasan ne, a doron duniyan watan ne za a sauka. Kuma ai ka san na yi misali a can baya nake cewa su kuma wanda suka hau duniyar wata, su kuma yanda muke kallon ƙasa, muke kallon wata daga ƙasa, haka suke hango duniyar ƙasa a curanta.
Su ma haka suke ganin mu a ƙwallace.
Wanda gabana nan ma ga hoton yanda aka ɗauka daga Apollo a 1968, ga tana a gabana nan ga hoton.
Eh, na'am.
Saboda haka ake kallo shi kuma. To ganin ƙanƙantan wata a nisa ne, saboda yana nesa da kai ne kake ganin wannan ƙanƙantan. Har ka san wancan na ba da misali da gini mai bisa, ko mutum ya hau jirgin sama, in yana bisan da zaka iya hangen ƙasa, zaka ganin abubuwa ƙanana.
Haka.
In zaka iya hango tirela misali tana tafiya akan kwalta, kai kana jirgin sama ka iya hangowa sai ga tayar ganganuwa. Mutane ma ko ba ma za ka iya hangen su ba wani lokaci.
Saboda haka ai haka nan ne. To kaga ma ba ai wani nisan mai yawa ba, duka za ga irin kafa 20,000 ne, 25,000, 30,000, 40,000, da waya ma ka ga ya wuce wannan bisan wannan. To ballantana wannan da ake maganan kilomita 380,000 da wani abu nisan tsakaninmu da duniyar wata.
To kenan dai a taƙaice malam ka bayyana mishi cewa ba fasa komi ake ba, shiga ake kamar yadda su.
A ba fasa, sauka ake yi a kai.
Na'am, yawwa. To daga tambaya ta biyar ita ce daga Musa Sabon Gida Gabasawa. Malam, tambaya ta ita ce yadda sama take da nisa ita ma ƙasa haka ne nisan ƙasa yake ko kuwa ya tafi wata? To eh, ok, ko kuwa wata tafi wata.
Wata tafi wata ko?
Ban gane wannan ko ban sani ba ko malam an fahimci wannan.
Na eh. Ana fahimci abin da yake cewa.
Na'am.
Wato abin da yake nufi shine in mun zo maganan samai za a ce tsakanin nan da wuri kaza kilomita kaza.
Na'am.
Tsakanin nan da wuri kaza kilomita kaza, kuma duk suna kaman sama ne.
Eh.
Ko ma wani lokacin ma ba ambaci adadin kilomitan ba. Domin muna maganan tsakanin planets ne, falakai da duniyan ƙasa, shine ake maganan kilomita kaza. Har da rana ma a ce kilomita kaza. Amma in ya zama na tsakanin duniyar ƙasa da sama ta ɗaya, sama ta ɗayan da duniyar musulunci yake magana a kai, ai ba inda aka faɗi yawan kilomita.
Na'am.
Eh, babu.
Na'am.
Ɗaya kenan. To shine sai yana cewa to shi ma duniyar ƙasa haka take, za a ce tsakanin sama ta ɗaya, ai ƙasa ta ɗaya zuwa ƙasa ta biyu kilomita nawa ne?
To na kilomita nawa ne?
Eh, ko daidai distance ɗin duk iri ɗaya ne, nisan duk iri ɗaya ne? To ba iri ɗaya ba ne.
Mm.
Duniyar malaman tafsiri, wannan na kuma na duniyar kimiyyar musulunci kenan.
Eh.
Malaman tafsiri sun yi bayanin duniyar sama suna nesa da juna, amma duniyar ƙasa suna haɗe da juna ne.
Na'am. To kusa kusa.
Yawwa, shi kenan wannan kalmar da kai amfani da ita. To tunda muna maganan duniyar ƙasa ce za mu zo, ka san ba mu je maganan duniyar sama ta bakwai ba shi ma.
Eh, ba mu je ba.
To yanzu ga ansa nan, nan gaba in mun zo za mu ƙara warware abubuwan.
To alhamdulillah. Daga Alhaji Yahuza Abdulaziz Gidan Dutse, malam ya ce tambaya ta don Allah ita ce, shin da gaske ne wai duniya tana ƙaruwa ne ko yaya gasken wannan al'amarin? Ina yi ma malam addu'a da fatan alheri.
Na'am. To ƙaruwa na girma kenan yake nufi?
To ina tunanin haka.
Idan na girma ne, girman faɗin ƙasa, a'a ba ta ƙaruwa.
Eh, tana nan inda take.
Eh, sai dai ma tsandaurin ƙasa shi ke raguwa.
Mm.
Eh, don da malaman kimiyya na da suna ganin cewa ƙasa tsandaurinta mai ƙarfi ɗin kashi 30 ne cikin 100 na duniyar ƙasa.
Mm.
Sauran kashi 70 ruwa ne.
Ruwa ne ko? Mm.
Amma suna cewa ƙasan tana riƙa zaizayewa.
Tana shiga ruwa na fa.
Eh, tana raguwa, ruwa na ƙara haɗuwa.
Mm. Mm.
Saboda haka shine ta dawo kashi 29 tsandaurin ƙasa, kashi 71
To na ruwa.
ruwa.
Na'am.
To kaga ma raguwa kenan ba. Amma yana taɗin population ne, adadin yawan jama'a ne, a ƙaruwa ake yi adadin yawan jama'a.
Eh.
Da ka riƙa lissafi daga garinku ko anguwanku zuwa ƙaramar hukumarku zuwa jiharku zuwa ƙasa gaba ɗaya, adadin yana ƙaruwa ne na mutane, in na mutane ne.
Mm.
Amma kuma ta ɓangaren kuma dabbobi da yawa raguwa suke, musamman dabbobin da ake samun kuɗi ko ake cinye su.
Mm, gaskiya.
Shi yasa ake tsoron ma kar wasu nau'o'in dabbobi su ɓace nan gaba saboda yawan farauce su da ake yi.
Haka.
Irin musamman Afirka ma irin su giwaye da su zakoki da sauransu.
Mm.
Saboda haka wannan ana samun kuma su raguwa suke yi.
Ai ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Yawa.
To Allah shi malam, ga wannan tambaya ta ita ce saman bakwai mutane suke rayuwa a kai, ko yana son ya ce shin ko mutane suna rayuwa a saman bakwai ne? To ai ba mu je saman bakwai ba, bai magana ba, amma dai ban sani ba ko malam kana da amsar da zaka bashi.
To, eh gaskiya maganan ba mu je maganan saman bakwai ba.
Mm.
Za mu je maganan saman bakwai.
Mm.
Amma dukkan bincike da ake yi nan ƙasa Allah ya ce mu zauna, in dai mu mutane ne a rayuwa ta farko. Ka sa akwai rayuwa ta biyu.
Na'am.
To rayuwa ta farko nan ƙasa ne. Wa qulna habidu minha jami'an Ga kuma san can inda Allah ke cewa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi.
Ilahi, ƙwarai da gaske.
Saboda haka nan ne muke zaune, nan za mu zan ƙasa, haka Jalla ya ce, inda Jalla ya raya mu haka.
Na'am.
Saboda haka nan za mu zauna a ƙasa a yanzu. To daga baya za mu zo wajen maganan mutuwa da wajen maganan tashi da wajen maganan waɗannan, to shine za mu je wasu abubuwan kuma daban, wata rayuwar da ta juya daban.
To wannan daga Musa Ibrahim da kace Zaria ya ce, salam, shin wannan littafi da muke magana a ina ake samun wannan littafi kuma kuɗinsa nawa ne?
To
Wannan littafin, wani littafi yana magana littafin da muka yi alkawari ne dama kace za a yi na aljanu nan ne koko wani littafi koko na wannan shirin?
yawa. Yes.
Don mun yi magana na wannan shirin cewa za a tantance.
Ya a shirinmu na baya mun faɗi cewan zuwa ƙarshen watan Januwari
Haka malam.
na shekara ta 2016 ɗin nan, insha Allah wasu littattafai za su fito.
Eh, to ina jin kila shi ne.
Kila jin shine ya abin nan.
Na'am.
To sun fito, ya ce a ina ake samu kuma nawa ne?
Eh,
To farko dai sun fito.
to,
Akwai littattafan da yanzu an sake bugawa, mun magana kamfanin sun sake bugawa sun fito.
eh,
Kuma yanzu tabbas na kafin mu shigo shirin nan, daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau na bincika akwai littattafai guda 8 da sun fito, duka su za a iya samun su.
to alhamdulillah.
Akwai wane ne alkali, kai wane ne a kotu, reno a shari'ar musulunci, musan suna a sauƙaƙe littafi na ɗaya mai hadisai 100 da fassara, musan suna a sauƙaƙe littafi na biyu mai hadisai 100 da fassara, da kuma The Concept Negritude da turanci ne wannan, da halittar aljanu rayuwa zuwa mutuwa, da Bermuda Triangle. To cewa inda za a same su yanzu dai ni sun bani bayanin masu sai da littattafai a Zaria, nan Tudun Wada, Kofar Doka, Sabon Garin Zaria, duk suna da su.
Na'am.
Nan Kaduna ma, nan Central Market akwai masu duk ana abin nan, kuma suna shirye za a kai su Abuja da Kano kwanan nan.
Littafin. To Allah shi tabbata mana.
Saboda haka za a samu, amma maganan kuɗi ni ba zan iya faɗa mishi wannan ba.
To shi kenan malam.
Saboda ya danganta da yadda masu sayarwa suke sayarwa.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yawa, kuma sun sha bamban kuɗin kowanne daga cikin littafi.
To yawwa, to kuma kaga tun da tafai tara ai yana da na'am.
Yawa. Sai dai ƙoƙarin kawai yadda zai iya samu.
To alhamdulillah.
Kuma mun faɗa in mutum ya samu littafi ɗaya ya juya bayan zai ga littattafai sai ya tambayi ina wancan ina wannan.
Inda ya saya ma na san yin tambaya za a eh.
Yawa, ko da ka san kuma akwai wanda yanzu an buga su daga baya wanda sunayensu ba su hau waɗannan littattafan ba.
To na gane.
Yanzu na rubuta kaman guda 4, an buga ɗaya cikin 4, 3 kuma suna nan muna ƙoƙarin a rubuta a buga su.
To Allah shi ba da iko.
Ba kuma za mu faɗi sunansu ba yanzu sai in sun fito a ji kawai.
To Allah shi ba da iko.
Yawa.
Tambaya ta tara ita ce ta biyun ƙarshe cewa salam, Allah ya gafarta malam. Wato ashe wani mutum ne yana iya ganin, wato abin da nake yana sai ce shin ashe mutum zai iya ganin shedan da ido? Kamar yadda kai bayani cewa Ifritu ya taɓa kai Annabi Suleiman alaihi salam zuwa wajen fadar shedan can cikin teku. Wannan daga Muhammad Sani, unguwar Ɗan Kande, Zaria.
To, malamai sun yi saɓanin fahimta a nan. In ya ce shi mutum ya ce nan. Farko bari mu ba shi kashin farko na wanda malamai suka faɗa suna iya ganin aljani. In ce aljani gaba ɗaya, in ka ce aljani har ya haɗa da shaiɗan ɗin da kuma na kirki ɗin.
Eh, na'am,
Annabi sallallahu annabawa duka ma gaba ɗaya suna iya ganin su.
na'am,
Kaga Annabi Suleiman ai gashi ne yana hudda da aljannu.
gashi ƙwarai da gaske, eh,
Ya sa su sai aiki, ya wannan, ya wannan, ya wannan, ba ma har da tsuntsaye da sauransu. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ai ma akwai lokacin da hadisinsa yake faɗin ya kama shaiɗan.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo zai ɓata mishi sallah, ya kama shi, ya makure shi, ya riƙe shi, har ya ce zai ɗaure shi da safe 'ya'yan Madina su tashi su wasa ma da shi. Ya roƙi Allah, ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya sake shi kar ya kaza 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 yayi wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga akwai wannan na annabawa.
Eh,
To sannan Abu Huraira, hadisin na Abu Huraira da ya kama mai satan dabino ɗin nan, Shedan ne ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa min shedan ne, kuma ya nuna ka banda annabawa, sauran salihan bayi ma suna iya ganin aljani ko shedan.
na'am, Na'am.
To akwai wasu malaman da suke cewa wanda ya ce yana ganin aljani to mun ma ɓata shaidan shi. Zance na malaman da suke faɗin irin wannan. To ma'ana shine under normal circumstances ba safai akan ga aljani ba. Amma kuma a iya gani, in an gani kuma ba wani abu ne wanda yake ya saba da sauran abubuwa ba masu nisa.
Na'am.
Akwai mun yi wani babi nan da yawa da na taɓa gabatar da lecture akan wannan. Ko za a iya ganin aljani, in kuma za a iya gani yaya ne. Kuma an yi fira har da malamai daban-daban na duniya akan wannan da kuma ansoshin da suka bayar.
Na'am. Na'am.
Kai ciki ma har da su aljannun kansu.
Shikenan.
Da yadda za a iya ganin su da sauransu an yi.
To ina ganin shirin wata rana za ka gaya mana yadda ake.
To, muna fatan mu samu wani lokaci da kila in Allah ya sa an samu za mu yi ƙoƙarin mu ga abin da za a ce. To, nan abin da yake shine dai.
Na'am.
Annabawan Allah suna ganin aljannu.
To alhamdulillah.
Salihan bayan Allah sun ga aljannu kuma sun yi wasu mu'amala da su.
To tambaya ta ƙarshe kuma daga ita za mu rufe shirin shine, alagatu malam, shin sama ta bakwai akwai rana a can?
Shikenan a
Kuma ka ba da ansa wani ana iya rayuwa a can daga Shumo Aba malam. To wani ita ce tambaya ta ƙarshe.
Na'am.
Wai shin sama ta bakwai akwai rana a can?
Sannan kuma ana iya mene?
Ana iya rayuwa, ka ba da ansa rayuwa.
To, sama ta bakwai dama mun ce rayuwa akwai, za mu zo mu shiga sama ta bakwai ɗin.
Na'am.
Mu ga da yadda rayuwar take kasancewa. Kuma ka san hadisin Isra'i da Mi'iraji.
Na'am.
Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan duk ba mu zo ba, in muka zo wannan. Shi ma yana nuna yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya mi'raji wuri kaza, sama ta ɗaya ya samu annabi wane, sama ta biyu har zuwa sama ta bakwai. Har abubuwan da suka faru kuma a sama ta bakwai ɗin. Za mu zo nan gaba mu yi waɗannan bayanan.
To, To Allah shiga malam, nan ne zamu dasa aya a wannan shiri da fatan cewa mai sauraro amsoshin da malam ya bada sun amfane mu baki ɗaya.
Allah shi kai mu.
A nan da za a iya tuntuɓa domin rubuto text ko tambaya ko kuma ƙarin bayani ita ce 07018360173, 07018360173. A madadin alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi wanda shi ne malamin wannan makaranta da Ahmed Alhassan Dan Kurmi da dukkan wanda suka agaza kawo muku wannan shirin ne Abu Zayan ke cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.